Salamu alaikum masu kallonmu, masu tafiyar albarka ta Walin Bauchi Dr. Ahmad Adamu Mu'azu. Yau zan ce zauren namu ya yi babban kamu saboda ina tare da Muhammadu Awwalu City. Na ɗaya, jarumi ne a masana'antar Kannywood, musamman a fina-finan Arewa 24. Na biyu, shahararren mawaƙi ne wanda zamani yake yi da shi. Don haka a wannan tafiya ta Walin Bauchi fitacce ne zan ce, duk da mawaƙa shi suka zaɓa ya zama shugabansu na wannan tafiya na Walin Bauchi. Don haka Muhammadu Awwalu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau.
A Muhammadu Awwalu, kana ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood da kuma mawaƙa kamar yadda na yi bayani. Kuma ka san wannan tafiya ta Walin Bauchi Ahmad Adamu Mu'azu. Shin wannan abubuwan alkhairi za ka iya tunawa na Walin Bauchi Ahmad Adamu Mu'azu?
Ai suna nan riki-riki. Domin ni ɗan jihar Bauchi ne. A jihar Bauchi kuma Gamawa local government. Walin Bauchi tun lokacin da ya yi gwamna, ni ɗan aƙidarsa ne, kuma ni masoyinsa ne, kuma izo ya ƙara danƙon soyayya tsakanina da shi, ya wanke min hawaye. Aka ɗauko mana hanya daga Gamawa local government zuwa garin Gwalolo, hanyar da a da an shiga ƙangin bautar tafiya a ƙafa. In mota ce babba ta dinga tafiya a cikin sahara kenan, rikiki rikiki, sai a kwana ana yi. Amma yanzu cikin awa kai minti 20 daga Gamawa ka je garin Gwalolo. Daga Kano in ka tashi har cikin garin Gwalolo ba zai wuce kai awa 3 ba.
Allahu akbar.
Saboda haka ba zan manta da Walin Bauchi ba. Kuma wannan abin yana rai.
To mun gode Muhammadu Awwalu. To da yake duk ka san waɗannan ayyukan alkhairi da ya yi a ɓangaren ku, me kake gani idan Allah ya bashi shugabancin ƙasar nan zai yi fiye da haka?
Ai sai dai abin da zai daɗu. Domin Walin Bauchi kana kallon sa, ka kalle shi ma kawai. Ka kalle shi kawai kaga shugaba. Duk wani abubuwa na shugaba, na shugabanci, ba abin da Walin Bauchi bai cika ba. Na farko, yana da gaskiya. Na biyu, yana da son talakawa. Na uku, yana da son ci gaban ƙasar nan Najeriya. Kuma an gani tun daga gwamnatin baya. Saboda haka mawaƙa da na tattara a matsayina na shugaba, na yi musu bayanin cewa za mu fara sakin waƙoƙi tun daga yanzu. Kafin a daki tambarin siyasa, su shiga ko'ina, lungu-lungu, sako-sako, ƙauyuka-ƙauyuka na ƙasar nan, kai har su shiga ma ƙasashen waje.
Haka ne, gaskiya ne. A hakika wannan tafiya ta Walin Bauchi Ahmad Adamu Mu'azu tana maka maraba da kasancewa ɗaya daga cikin shugabannin mawaƙa waɗanda za su faɗi yadda tafiyar nan za ta yi armashi domin kowa a ƙasar nan, maza da mata, su san wane ne Walin Bauchi Dr. Ahmad Adamu Mu'azu. Don haka Muhammadu Awal, mun gode.
Masha Allah.